على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. In an tuna muna magana akan raj'a da kuma hujjoji akan afkuwarta, akan yiwuwar afkuwarta, cewa hankali baya inkarin raji'a, haka ma nassi. Ba ma kawai ba sa inkarin raji'a ba ne, hakika ma sun tabbatar da cewa za ta iya faruwa, kamar Alkur'ani ya bayar da haka sosai. Lokacin da Almar al-Aqari ya zo yana cewa anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha. Allah ya kashe shi, haka Allah ta'ala ya faɗi, Allah ya kashe shi, amata ya kashe shi shekara 100 sannan sai ta shi, da kuma sauran hujjoji da muka kawo. To amma waɗanda suke suka akan imani da raji'a din suna yin amfani da kalmomi da lafuzza da lahjoji masu kaushin gasken gaske, wani lokaci har da fitar da mai imani din daga cikin da'irar addinin musulunci. Wannan kuma muka ce yayi kama da irin siyasu waɗanda aka dinga yada, wanda aka dinga amfani da su ta hanyar propaganda da sauransu, da rubuce-rubuce da abin da ya kama da wannan. Amma ba haka ba, inda a ce mutum zai tsaya sosai shi da kanshi, tsakanin shi da kanshi, ya yi bincike akan hujjojin raji'a, zai ga cewa babu wani abu da ya fitar da wanda ya imani da ita daga cikin addini. Bil aksima, akwai aƙidu masu yawa a cikin musulmi wayanda suke ba na imamiyya ba, wanda suke kwata-kwata ba su da dangantaka da addinin musulunci, amma ba fitar da masu wayannan aƙidu daga cikin addini ba. Kamar misali imani akan cewa Allah ta'ala yana zaune akan wani gado, ya yi harɗe. Fanka suke cewa bari mu tsaya to sai sun gama. Ka gama? Kamar cewa Allah ya harɗe akan wani gado, kuma har aka faɗi abin da ya ragu daga gadon bayan Allah ya zauna fa, akwai space ɗin da ya ragu akan gadon, kamar yatsu huɗu saka ce ya ragu. Kuma lokacin ko saboda nauyin Allah ɗin ne, wal iyadu billah, naqilul kufri laysa bi kafir fa, ko ba lura fa, suka ce ko dan saboda nauyin gadon Allah ɗin ne sai da gadon ya fara irin haniya ɗin nan. Kamar irin waɗannan da da yawa daga cikin aƙidu ga su nan. Mutane nawa ne wanda suka cancanci a kafirta su wanda ba mu kafirta ba, sai kawai saboda maganar raja wanda yake zaka iya kafa hujja daga Alkur'ani a kanta da kuma daga aql. Wa amma man ta'ana fi raj'ati bi'tibari annaha min an-nasikh min at-tanasukh al-batil. To amma wa'inda suka yi suka dangane da raji'a da la'akari da cewa, wato da dalilin cewa ita raji'a ita tanasukh ce, reincarnation wanda yake matacce qat'an, wanda suka kamanta, wanda suka bata raji'a saboda kamanta ta da suka da tanasukh. Tanasukh za ga abin nan a mutane da yawa da kabilu da yawa za ga sun imani da tanasukh, abin da ake ce mashi reincarnation, cewa mutum zai iya mutuwa sai shi wannan mutum cewa hakikatan wancan mutumin da ya mutu ne shine yanzu wannan yaron. Akwai masu wannan itikadin, ruhin ne, amma yanzu shine wannan, saboda haka masu kan ce ya dawo. Akwai kabilu masu yawa da suke da wannan itikadin wanda suke ba na addinin musulunci ba. To wanda suka soki raji'a ta hanyar kamanta ta, ta hanyar cewa raji'a ba wata aba ce face tanasukh, to ba su fahimci haƙiƙanin raji'a ba ne, ɗaya kenan, ko ba lura ba. Sannan kuma ba su fahimci haƙiƙanin tanasukh ba.
Sannan kuma ba su fahimci cewa sukar da suke maraji'a a lokaci guda suka suke matashin alkiyama ba. Saboda dalilin raj'a ba wani abu ne face dalilin kiyama. In kai inkarin raj'a, kaman kana ce, wato in ka ce ba zai yiwu ya faru ba, kaman kana nufin kiyama ba za ta yiwu ba kenan. Saboda ranar alkiyama tasowa ake ji, wato wa'anda suka mutu ne wanda aka raba ruhohinsu da jikunansu, ko ba lura ba, ake sake dawo da su arwah ɗin. Dama ba sun riga sun mutu ba ne ma akan aqidan mu, ruhi baya fana'i, baya mutuwa. Arwah ɗin ne ake haɗa da jikuna. Ala kulli hal, jikunan ko na duniya ne ko wasu, wannan ba shine bahasin ba yanzu. Abin da muke cewa shine idan mutum ya inkarin raj'a, to a lokaci guda zai iya inkarin mai kenan? Tashin kiyama. Idan ka ce in an mutu ba a dawo, ce da gaskiya an mutu ba a dawo ba, tun tunin mun daga mun faɗi akan raj'a cewa ba kowa da kowa ne yake dawowa ba. Kuma Allah yana yin wannan ne saboda ya nuna alal hakika imani da raj'a ya fi taimakawa ma a wurin tabbatar da kudura da ikon Allah subhanahu wa ta'ala akan yayi duk abin da yake so. Da yake nan. Sannan kuma ba a ce kowa da kowa ne zai dawo ba. Majmu'a na wa'inda suka yi zurfi a cikin imani da majmu'a na wa'inda suka yi zurfi a cikin inkarin imani, haka aka ce. Amma waɗanda suka soki raj'a da la'akari da cewa wai ta yi kama da tanasuk al-batil, fali'annahu, to sun yi irin wannan inkarin ne, fali'annahu lam yufarriq baina ma'na tanasukhi wa baina al-ma'ad al-jismani. Wannan sun yi suka ɗin ne saboda ba su iya bambanta ba tsakanin ma'anar raj'a, ma'anar tanasukh da kuma ma'anar ma'ad na jiki. Har yanzu ya koma da ya zuwa ga wannan iskal nashi na ma'ad na jiki, ko ba lura ba, da ma'ad aljismani. Warraj'atu min nau'il ma'ad aljismani, domin ita raj'a ai ta yi kama da ma'ad aljismani ne. Mun yi ittifaki da shi a nan akan cewa raj'a ta yi kama da ma'ad, amma ba jismani kamar yadda yake cewa ba. Shi sa muka ce duk wanda yake zai iya inkarin raj'a, to a lokaci guda zai iya inkarin ma'ad. A nan muka tsaya, ba mu ce ma'ad jismani ba, muka ce zai iya inkarin ma'ad, ko ba lura ba. Duk wanda ya inkarin raj'a, to ya samu ya inkarin ma'ad, saboda kamar tashkik ne akan kudura din Allah subhanahu wataala akan ya dawo da wanda yake ya mutu. Wanda wannan shine abin da zai fara na alkiyama, za a dawo da waɗanda suka mutu. Ko man yuhyi al-'idama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra. Cewa a idza dhalalna fil ardi a inna lafi khalqin jadid, Allah ya ce qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Saboda haka idan mutum zai iya inkarin raji'a, a lokaci guda zai iya inkarin ma'ad. Kila ishkal din shine wannan. Ishkal din shine cewa akwai barzakh tsakanin duniya da lahira, to an tafi ba a dawa. Wannan ishkal din yana warwaruwa in ta da hanya biyu. Ta farko, in ta tabbata akan cewa ba kowa da kowa ba ne zai dawo. Sannan ta biyu kuma, in ya zama hakikatan a cikin Alkur'ani akwai hujjoji akan cewa akan akwai raja. Na tuna a wancan zaman da muka yi a da, ban sani ba ko na ƙarshe ko na biyun ƙarshe, mun ce za mu kawo ayoyi wajen waɗannan wa'anda mutane ba su fahimci raja'a ake nufi ba, amma alhalin ayoyin suna nufin raja'a ne. Da yake an daɗe yanzu, an yi fiye da wata ɗaya, kamar yadda kuka faɗi a dazu, an yi wata ɗaya da rabi. Idan Allah subhanahu wataala ya mana tawfiq, za mu kawo wa'annan ayoyin waɗanda mutane ba su fahimci ana nufin raja'a ba ne, amma hakika abin da suke da kuma dalilai akan haka din, insha Allah. To amma ayoyin da suke a hannunmu a yanzu ma, wanda suke a rubuce a littafin da nake nufi, za su iya wato kenan biyan wannan buƙata da duk da yake wannan ba yana kore yiwuwa insha Allah mu kawo wancan ayoyin bayan nake nufi. Cewa idan Alkur'ani zai iya tabbatar mana akan cewa raj'a za ta afku ko kuma ta afku ma qat'an, kamar yadda za mu gani a yanzu, mun gani a da, in Allah ya da kuma yanzu za mu gani. Sannan idan ruwayoyi daga Ahlul Bait alaihim salam tabbatattu ingantattu suka ce mana akwai, to iskalin ya warware. Wanda yake inkari wannan ba zai iya tunkuɗe hujjiya ɗin al'amarin da muke magana a kai ba. Wannan matsalan ta zama tashi kenan. Shi ba kamar ɗazu lokacin Da muna magana da wasu suke cewa wai gashi sosai ana yin karatu ya kama da karatu, amma kawai sai suka ji ana cewa Imam Sadiq ya ce, kawai sai suka a lokacin sai suka damu, sai abin ya ɓata karatun da baki ɗaya, saboda sun ji an ce Imam Sadiq da tiryan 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 ba su san me ake ni, suna jin karatu ya kama da addinin musulunci, addinin musulunci. Cin an jima sai suka ya ce kuma Imam Sadiq ya ce, shikenan. Bila alaika wannan mishkilan karatun ce ko mishkilan mai ji? Ya kamata kenan a kawo mashi wani ya ce wa qala al-imam al-kadhib, ba Sadiq ba yanzu Imam Kadhib ya kamata ya zama maimakon Sadiq a ce mashi Kadhib kenan. Tunda bai gani na Sadiq ba, bai yarda da na Sadiq ba, ya nawa ya kamata ya yarda da shi kenan? Ya kamata ya yarda da na Kadhib. Tun farko yana jin karatun ya mishi, ya mishi, ya mishi, ya mishi, da ya ji an ce Sadiq ya ce, kawai sai hankalin shi ya tashi. Shi da bakin shi yake faɗi, wai haka yake faɗi da bakin shi, babban mutum ne kuma. To haka kenan ni abin da na ce shi ne, to ya kamata a karatu, a karatu, a karatu, a sai kuma a ce wa qala al-kadhib. To gida zai yarda tunda bai zai na Sadiq ba. Wannan kaga mishkilar shi ke shi ba mishkilar wai cewa abin hujja ne ko ba hujja ba, abin da nake nufi kenan. Cewa yanzu shi wannan bai da magani, maganin shi shine kanshi, tunda shine matsalar. Saboda haka maganin shi shine wa? Shine kanshi, ba wai riwayoyi ba ko ayoyi. Wa raj'atu min naw'il ma'ad jismani, fa inna ma'na tanasukh huwa intiqalu an-nafs min badanin ila badanin akhar munfasilin an al-awwal. Domin abin da ake nufi da tanasukh shine nafs, ruhi, rai ya ciru daga wani jiki zuwa wani jiki daban wanda yake ba na farkon ba. Walaysa kadhalika al-ma'na al-jismani, amma wannan ba, walaysa kadhalika ma'na al-ma'ad al-jismani, amma wannan ba ita ce ma'anar al-ma'ad al-jismani ba. Kaga hakikatan mun ta faɗi akan cewa ma'ad a kiyama ba ma'ad jismani ba ne, muka kawo joji daga ayoyin Alkur'ani. Muka ce kuma ba iskal ya zama ruhi ya tashi daga wani jiki ya koma cikin wani jiki daban, in dai ruhin shi yana nan, saboda ruhin shi ne mutum ba jikin shi ba. Amma a nan wurin in an lura shi abin da yake ce ma tanasukh, kuma abin da ya ɓata tanasukh shine wa in ya zama jikin guda biyu ne ruhi da alhalin hakikanin tanasukh kuma din haka ne fa. Tanasukh wanda suka yi imanin tanasukh suna cewa ne ruhi ya tashi daga wani jiki ya koma cikin wani jiki. Wannan shine tanasukh, ko ba lura ba? A wannan duniyar tanasukh ya ko haka ya tashi daga wani jiki ya koma cikin wani jiki. Wannan shi ake ce mashi tanasukh a wurin waɗanda suka imani da shi. To shi yana cewa ma'adul jismani ba ruhi ne ke tashi daga wani jiki ya shiga cikin wani jiki ba, ko ba lura ba? A'a, wai a ranar alkiyama shi ainihin wannan jikin ne ruhi yake koma ya zuwa gare shi. Muka ce wannan ba shi ya ban san ko an fahimci tukuna abin da nake cewa ba. Yana cewa idan ruhi ya tashi daga wani jiki ya shiga cikin wani jiki, shi ake ce mashi tanaso. Amma idan ruhi ya tashi daga jiki ya koma jiki, wannan shi ake ce mashi wa ma'ad. Shi kuma ya zaɓi wanne ne? Shi yasa ya zaɓi ma'adin jismani, saboda ya zama ya kiyaye kada ya shiga cikin wanda suka yi wani tanaso. Alhalin cewa wanda ya yi imani tanaso bai da hujja akan abin da ya imani da shi, na cewa yanzu wannan yaron da ya shigo cikin duniyar nan shine baban shi. Wannan itikadin shine shi da mahaifin ya rasu, wai da suka kalli dukkan siffofin shi da ɗabi'un shi tun yana jariri, yau da aka haifo shi suka dubi ɗabi'un shi suka ce kai wannan baban ne da ya mutu. Kaga wannan mujarradin khayal ne da tasawur, babu hujja a kai. Ko ba lura ba? Wannan tasawur ne kawai da khayal wanda ke babu hujja a kai shi. Amma wannan muna magana ne akan abin da yake akwai hujjoji a kansu. Ko ba lura ba? Cewa idan ɗan adam ya zama ya koma, idan ruhin ɗan adam ya koma ya zuwa ga jikin shi na duniya, to hakikatan ba takamul yayi ba, yayi tanafus ne.
Saboda ana tafiya ne daga Allah komawa zuwa ga Allah. Allahumma sai dai in shi jikin ne zai tashi ya tafi zuwa ga ruhin, da iskalin da muka faɗi tun a wancan lokacin. Idan a kiyama abin da zai faru shine jiki ya tashi ya koma zuwa ga ruhi, ba wai ruhi ya dawo ya shiga cikin jiki a kabari ba, wannan muna iya yarda. To balle kuma akwai iskal ɗin yadda haka ba zai faru ba, saboda i'adatu shay'i bi nafsihi ba mithlihi ba, muka ce maka mustahil, muka ce mahal. Me yasa ya zama mahal? Saboda wato muka ce i'adatul ma'dum ba, i'adatul ma'dum muka ce maka ba za ta yiwu ba, mustahila. Saboda idan ka rasar da wannan, to wannan ba gashi samun mai ba, idan ka rasar da shi billahi alaik ya za a ka dawo da shi? Sai dai ka dawo da irin shi. Saboda me? Aƙalla zamani ya canza yanzu. In kana so ka dawo da irin shi dole ka dawo da dukkan sharuɗan da a cikinsu aka yi shi, ko da da zamanin ma. In kun tuna da iskal ɗin da muka kawo, bari mu mai tashi. In ka ce zai iya yiwuwa ma'dum ya dawo, inda za ku tuna sosai mun ba da misali cewa a ce an haifi mu, an samar da wani mutum ran Asabar. Bari mu ba da wancan wannan mutanen da muka ba da a lokacin. An samar da shi ran Asabar, aka rasar da shi ran Lahadi, ya zama ba shi, yanzu ya zama ma'dum ba shi. Sai aka maido shi ran Litinin. Ka ce kuma wannan na Asabar ɗin shine wannan Litinin nan. Me mahzur a nan? Mahzur shine ga wani samammen da yake shi ɗaya ne, amma rasuwa ta shiga tsakanin shi. Ba sai kun lura ba. Wato ka ce dan Asabar ɗin shi na Litinin, amma Lahadi ina yake? Amma kuma ka ce shi ne. Asabar akwai shi, Lahadi kwata-kwata babu shi ga baki ɗaya. Sannan kuma sai gashi Litinin ya bayyana. Wato samamme ne wanda yake ya samu a lokuta guda biyu, amma a tsakanin lokutan nan guda biyu rashi ya ratsa. Zai yiwu? Kun gane abin da muke cewa kuwa? Na? Yau sai da asali babu, da ba sabon ba a rasa shi ba. La, Allah bai ce maka zai zo da shi da kanshi ba ai. Allah ya ce zai zo da misalin shi ne. Ka san me yasa? Ka san me yasa? Abinda dalilin ma'anan shine cewa wannan jikin a siffofin wutan da ake gaya mana, to ba a yi wutan lahira saboda wannan jikin ya yi shiganta ba. Haka aljanna fa. Wannan da Allah ta'ala yake cewa an uhaka annahu ru'usu shayatin ɗin nan, kaga wani irin wasu da Allah ta'ala yake mace da zakku, wanda ɗanta guda ɗaya fa aka shigo da shi aka dan nuna shi a duniya haka komi da komi fa ana cewa zai yi. Kuma fi aslil jahim fa take fa. To wannan ne fa abincin dan wuta. Alaikum assalam. La, mutum muke maka magana a kai. So an ce maka da suna mutuwa su dawo? Wa yake maka ruhi haka maka faɗi yanzu? Yaushe muka ce maka ruhi? Kana wurin muka yi tukunna, ai baka wurin muka ce buhun ɗin dafa. Muka ce maka ruhi, ruhi da jiki, amma jikin wani iri? Maddi ko jismani? Badan maddi na duniya kenan, badan jismani na ina? Na lahira. Jismani ba da ma'anan mu ba, jismani da ma'anan madda fa. Jism din da yake magana kai da ma'anan madda ne, saboda ya ce bi nafsihi zai dawo. Baka lura abin da kalma kan shi ne wannan ayatin tuni ya ce wai shi jikin ne bi nafsihi zai dawo, jikin duniya. Alhalin ka riga ka bashi a duniya fa. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardu was samawat.
Komai da komai a nan ne za a caccanza shi. Yawma natwi sama'a ka tayyi sijilli lil kutub ko lil kitab, ya danganta da kira'a. Alhalin jikin kuma daga jinsin duniya ne kuma daga jinsin duniya ba? Daga jinsin duniya yake, madda ne wannan, anan ta zo anan za ta tafi. Ruhi shine wani abu da mujarrad, shi zai ci gaba da intikali, amma ita wannan anan za a bar jiki. Susuwa ai za a yi shi da cikin da kin ka gan shi don za ka san shi ne. Kaga yawma natwi samaa ka tayyi sijilli lil kitab, lil kitab ko lil kutub. Ka lura da wannan? Me kace? Ai fassara, ai mun yi sa da nan tuna ko ba a lura ba cewa wannan anan za a bar shi sam sam sam. Shi ma abocin tana so bai da hujja akan abin da yake da'awan shi cewa wannan jaririn yanzu baban shi ne, ya aka yi, ta ina ya samu? Khayal, zan, ko ba lura ba, jahal, rashin ilmi. Ala kulli hal, fa inna ma'na at-tanasukh huwa intiqalu an-nafsi min badan ila badan akhar munfasil an al-awwal, وليس كذلك معنى المعاد الجسماني، فإن معناه لو معنى المعاد الجسماني ita ce mai ruju'u nafsil badanil awwal bi mushakhasatihi nafsiyya. Yana cewa domin ma'ad abin da yake nufi shine dawowar shi jikin farko da dukkan siffofin shi na ruhi. Fa kazalika raja, to ita ma raja haka take, yake cewa wato shi jikin ne zai dawo da komai da komai na shi. Muka ce ba haka bane. A kisa din Uzair zaka iya fahimtar ba haka bane. Lokacin da ko almar ala qarya ko Uzair din, lokacin da aka kashe shi, aka taso aka tazo da shi, ruhin Uzair ne amma da wani, ba dole ya zama da jikin farko ba. Misali nake son gaya maka, inda a ce Uzair, mukaddara ce ga wani mutum ya shekara 50 sai aka kashe shi, shekara 50 ya mutu, shekara 100. Lura sosai fa, ina son tambaya ne. A kaddara akan cewa Uzair ya rayu duniya shekara 50, sai Allah ya kashe shi shekara 100, sai ya rayar da shi shekara 50 bayan kisa. In aka tambaye ka adadin shekarun Uzair a cikin duniya nawa, nawa za ka ce? 100 ko 200? Shekarun shi 100. Ko? Ko baka lura ba? Ya je na jira. Amma inda a ce shi jikin ne aka dawo da shi, aka ce adadin shekarun Uzair nawa, nawa za ka ce? Waɗannan mutanen da Isa alaihi salam ya dinga tayarwa daga mutuwa, su ne ko ba su ba ne? Su ne da arwah ɗinsu fa. Su ne da arwah ɗinsu. Na'am, ba dole ya zama da jikinsu da jikunansu na farko ba. Jikunansu na farko kila wani ya zama rago, wani ya zama itace, wani ya zama maciji, wani yana cikin wani ya cinye wani, ila akhiri. Ina misali, ko ba ka gani ba? Domin in ya zama jikunan nan ne za su dawo fa, in ya zama waɗannan jikunan ne za su dawo na madda za su dawo, to za a samu nakas a cikin mizaniya, saboda wasu jikunan sun cakuɗe da wasu. Eh, ba mu ce akwai mishkila ba, ba wannan ne ba. Muna bambanta, yana cewa ne shi ma'ad yana cewa dole ya zama da jiki, muna cewa ba dole bane ya zama da jiki.
Saboda ma'dum, a dawo da ma'dum wannan mustahil ne. Kuma ma'dum din a nan fa ba shine nasu ba, shi yasa nasu ba a yin idamin ta. Allah yana cewa nahnu qaddarna bainakumul mauta wama nahnu bimasbuqin ala an nubaddila amsalakum wa nunshi'akum fi ma la ta'lamun. Mutuwa a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya bayanin ta akan matsayin cewa intikali, tafiya. Bai ce ma mutuwa a nan fana'i ba. Shi yasa Imam Ali alaihi salam yake cewa innakum tantaqiluna min darin ila dar. Intikali ya ce kuke yi daga gida zuwa gida. Wani gida? Wannan gidan na duniya zuwa wani gida? Lahira. Ku fa ya ce innakum, me yake nufi da ku? Jikunan ku ko rayukan ku? In aka ce kai ne ake ni ba ne kai? Shine hannunka? Kaga na taɓa gaya wani mutum, na ce kuma shi likita ne, na ce kaga yawanci za ka gaga kullum za ka ce kaina yana ciwo. Me yasa kake idafan kan ya zuwa gare ka? Me wannan naɗin? Sai shi kaga yasu fa yake cewa kaga gaskiya ne fa haka da su, shi likita ne a lokacin. Sai haka ka ce kaina yana ciwo. Ka ce me? To za ka ga mutum ya ce kanshi yana ciwo. To ya aka yi bambanta tsakanin shi da kai? Ashe kan shi ɗin ba shi ba ne shi ko? Lokacin da aka ce innakum tantakilun, wa yake intikali? Jiki ko kai? Wa idza kanat raj'atu tanasukhan, to in kuma har raj'a ta zama tanasukh, to nan ma mun yi daidai da shi, za mu yi da shi a nan wurin. Idan har raj'a ta zama tanasukh, fa inna ihya al-mauta ala yadi Isa alaihi salam kana tanasukhan. To shikenan Isa da ya tayar da matattu shi ma wannan ya zama tanasukh kenan. Wato kawai in ya zama dan an dawo da wani sai ya zama tanasukh, saboda waɗancan waɗanda suka yi wani tanasukh sun ce wani ne ya dawo, shikenan kawai sai wannan ya zama kowace irin dawa ta zama tanasukh. Ba haka ba ne. Waccan ba hujja, wannan akwai hujja. Hujja ma'ana ita ce cewa Isa ya dawo da mutum, yana cewa uhyil mauta. Alqur'ani kuma shi ya ba mu labari, kuma labarin Alqur'ani gaskiya ne. Amma wannan da ya zo ya ce baban shi ne ya dawo, ba ba shi labari. Saboda haka idan ka ce wannan kaga raddi ne wanda yake na naqd ba na tahlil ba. Wani lokaci akwai jawabi tahlil, a wani lokaci akwai jawabi mai naqd. Kamar wanda ya ce kun yi imani da taƙiyya kuma munafunci ne, sai ka ce mashi in taƙiyya munafunci ce to alƙur'ani ya umarni da wannan munafuncin, tunda ya ce la tattaqu minhum tuqa. Ko ba lura ba? To kamar irin wannan da muke ci a nan, idan har raj'a tanasukh ce, to rayar da matattun da Isa ya ma shi ma menene? Tanasukh. Shi ma tanasukh ne ke. Ban san ko an gane abin da yake so ya ce ba. An lura? To rayar da matattun da Isa ya shi ma tanasukh ne. Ba tanasukh ba ne aslan. Ya kawai saboda kaga an yi kama a bayani sai ka ce saboda haka wannan shine wancan. Ba haka ba ne sam. Daban-daban ne. Wannan ba hujja, wannan akwai hujja. Wa idza kanat ar-raj'atu tanasukhan, to in kuma har raj'a ta kasance tanasukh, kana al-ba'th wal ma'ad al-jismani tanasukhan, to shikenan tashi alƙiyama ma ya zama tanasukh. Tunda tashi alƙiyama ba dawo da mutane za a yi ba, dawo da su za a yi, to shi ma ka ce mashi tanasukh kenan. Ba raj'a kawai ya kamata ka ce mata tanasukh ba, har ma dawo da matattu ka ce ranar alkiyama ka ce mashi tanasukh shi ma. Wannan nak kenan. Amma tahlil shine a kawo maka ayoyi, a kawo maka hujjoji, a kawo maka kaza da kaza. Wanda za mu yi ƙoƙarin shi kamar yadda muka ci. Idan lam yabqa illa an yunaqasha, to kenan baka da ba wani niqash. Mun warware komai da kunya kan al'amarin raj'a, sai dai zaka iya kawo mana wa'annan iskal din guda biyu za mu ambata. Idan kenan natija lam yabqa, ba wani abin da ya saura illa an yunaqasha fi raj'ati, Min jihatayn, sai dai in za a iya yin niqash akan raj'a ta ɓangare guda biyu, ta ɓangare guda biyu. Al'ula, wato aljiha al'ula, annaha mustahilatul wuqu'. Sai dai zaka zo ka kawo mana hujja akan cewa raj'a mustahil aslan ta afu. Wa thaniya, ta biyu, kace min kidhbil ahadith alwarida fiha, kace da hadisan da aka rawaito ga baki ɗansa akan raja ƙarya ne. To wannan guda biyun kawai suka rage maka yanzu. Ka kawo mana hujja akan cewa afkuwar ta mustahil. Ɗaya kenan, ka san ko ba zai yiwu ba tunda muna da ayoyin Alkur'ani. Sannan ka zo ka ce mana duk hadisan da aka raja daga Imam ma'asumin alaihi musallam duk gabaki ɗansu ba daidai ba ne, ƙarya ne, hadisai ne da'ifai, ka jefe su da za'af. To bari mu ɗauki kowanne daga cikin guda biyu. Na farko ko ka ce mustahilatul wuqu', na biyu ko kuma ka ce me duk hadisan da aka rawaita da'ifai ne. Wa ala taqdiri sihhatil munaqashatayn, to idan muka kaddara kan cewa wannan niqash din guda biyu sun inganta, fa innahu la yu'tabaru al-i'tiqad biha. To ko da ma a ce bale za mu zo mu ce ba su ma inganta ba, amma mu kaddara ma mu sako mu kaddara akan cewa eh da gaske ne mustahil raja'a ta afku. Sannan kuma na biyu, duk hadisan da aka rubuta ga baki ɗayan su da'ifai ne, mu kaddara haka. Duk da haka bai cancanta ka ce wanda imani da raja'a kafiri ba, saboda ra'ayi ne wanda yake wato kenan a ƙa'idi akan asasin bincike wanda mutum ya yi. Me yasa ba mu kafir da wanda ya ce za a ga Allah ba ranar alkiyama, kamar da ake ganin wata ranar Badar, wata ranar 15, ranar miskit ya wata ranar 15? Ya ce ganin shi zai afku akan Allah. Me yasa ba mu kafirta wanda ya ce Allah zai sa kafar shi a cikin wuta ba ta jahannama? Wayannan bincike bincike ne, akwai kuskure, akwai dacewa a ciki. Ka ce wannan yayi kuskure, bai fahimta ba. La. Kamar sanya kafa Allah a cikin wuta, wal iyadu billah. Kamar sakkowa Allah subhanahu wataala akan jaki yana jaula a doron ƙasa. Ha? Nawa ne daga cikin al'amu, daga cikin itikadojin sauran tsawa'if na musulunci wanda suke daga cikin abubuwa mustahila aw allati lam yathbut fiha nassun sahih, ko kuma akalla suna daga cikin abubuwan da suke ba nasi ingantacce wanda ya tabbata wanda ya danganta al'amarin su, amma kuma ba mu kafirta musulmin ba, ba mu kafirta su ba. Walakinnaha lam tujib takfiran wa khurujan al islam, amma duk wannan bai wajarta ba kafirtawa da fitarwa daga cikin addinin musulunci ba. Walidhalika amthila kathira, kuma akwai misalai masu yawan gaske gaske ne ma ita gadoji nan wanda aka dinga ba kwakwalen musulmi wahala kansu. Misali, min hal i'tiqadu bi jawazi sahwi nabi aw isyanihi. Daga ciki akwai i'tiqadi da cewa zai yiwu, jawaz a nan wato kenan imkan, zai yiwu akan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya rafkan ko ma yayi sabo. Ga riwayoyi da suka nuna annabi ya ta rusa kuka a cikin sahabban shi, yana cewa da azaba ta sauka a yau da ba wanda zai kuɓuta sai wani, har da shi ba zai kuɓuta ba. Ga ayoyi masu yawan gaske gaske wanda suke bayanin fasikancin annabi, wal iyadu billah. Ruwayoyi ga nan da yawa wanda suke bayanin fasikancin annabi, Allah ya kiyaye, ko laifin annabi da kwabashi da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi. Akwai wanda just kwanan nan muke muna magana da shi yake cewa wai wasu auren su ya ce ba gashi ba, ya magana ma kenan da ko cewa ba gashi ba a cikin Sahihul Bukhari an ce Allah zai sa kafar shi a cikin wuta. Na ce kuma shi Bukharin a wurinka masumi ne ba? Sun ce a wurinsu ba wani wanda a wurin ba ma'asumi sai annabi. Sai na ce har annabi ma ai nisba, ai isma din shi nisbiya ce, ba mutlaka bace a wurinku. Ya ce yayi mana, ai ba wani ma'asumi 100% sai Allah subhanahu wataala. Kaga Sai ce gashi Allah ta'ala ya ce liyaghfira laka, ya kawo aya. Gashi Allah subhanahu ta'ala ya ce abasa wa tawalla, ya kawo aya. Sai lalle ka san ayoyi da yawa. Sosai sosai. Waye san masu? Waye san masu? Waye san masu? Sannan sai yake ce man aƙidun shi'a sun yi kama da aƙidun Yahudu. Shi wannan kamar wannan itikadin ya yi kama da itikadin Yahudu. Sai na ce to amma ai ba wanda ya kama da Yahudawa kamar ku, saboda Yahudu ne ya ce yadullahi maglula, ya ce kaji kaji ko kaji a ayan ma ka ce Allah yana da hannu. Shi bai fahimci abin ma nake nufi ba. Shi kaga yanzu ka kawo ayan da ta nuna ma Allah yana da hannu. Sai na ce ba haka nake nufi ba. Yahudu ne ya zo da nazariyan jabr, ya ce Allah ya gama halitta daf'a wahida, ba wani abin da zai iya jinkintarwa ko ya gabatar, komai ya ƙare. Allah ya tsine musu akan haka. Ko ba lura ba, ko ka fi gaba da Yahudu. Ya ce amma a tafsirin Ibn Kasir ba haka aka ce. Wani ce Ibn Kasir ad-Dimashqi ba, sai ce kaji ka faɗi Balarabe ko? Mu duk malaman mu Larabawa ne. Sai na ce mashi wato kai kana da ta'assubancin Larabci? Ɗaya kenan. Sannan na biyu, ai shi Ibn Kathir da kake magana kai baka ma sani ba, ya zo daga baya ne sosai. Bukhari ba Balarabe ba ne, Muslim ba Balarabe ba ne, Nasa'i ba Balarabe ba ne, Ibn Majah mutumin Qazwin ne. Sai ce mu bari sai mun samu lokaci mun zauna. Kaga itikadoji nawa ne sauran tawa'if na musulunci, magana kenan. Itikadoji nawa ne sauran tawa'if na musulunci suka ginu akan su wanda wannan bai wajauta kafirta su ba saboda Allah? Kamar cewa annabi zai iya yin laifi har wani ya fi annabi shiriya. Kamar cewa annabi zai iya yin rafkanuwa. Kamar cewa annabi kaza, abubuwa ga suna masu yawa da suke faɗi dangane da shi. Wa minha al-i'tiqadu bi qidam al-Qur'an. Daga ciki akwai wannan i'tiqadin akan cewa al-Qur'ani kadimi ne. Kaga kenan da Allah da al-Qur'ani kuma sun tafiya zuwa ga cewa siffofin Allah subhanahu wa ta'ala ƙari ne akan zatin Allah, kuma dukkan su kadimai. Shi ma akwai wannan i'tiqadin nasu. Kuma shi al-Qur'ani shi ma siffa ne daga cikin siffofin Allah, amma sun maida shi ya zama kadim. Alhalin siffa ce ta fi'il, ba siffa ta zati ba. Tunda magana ce alkur'ani, saboda haka kuma magana siffa ce ta fi'il. Suka dinga kashe mutane akan asasin wannan itiqadin cewa sun fita daga cikin addinin musulunci. Alhalin tun asali mun ce wannan gaddama ba ta da wani amfani aslan, saboda idan ka ɗauka alkur'ani, idan ka ce alkur'ani kana nufin ilimin Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake siffa ce zatiyya ga Allah azza wa jal, to alkur'ani kadimi ne saboda ilimin Allah subhanahu wa ta'ala shine kanshi a wurin mu. Amma idan ka ce alkur'ani shine wannan malfuz din, mantuq maqru a tsakanin daffatain, wanda aka sako da shi akan annabi fatra bayan fatra, to wannan ba kadimi ba ne, saboda kalam ne na Allah azza wa jalla. Kuma shi ma Allah azza wa jalla ya riga ya faɗi haka cewa hakika mun saukar da shi, mun sanya shi, inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Amma a wurin Allah ba haka yake ba. Wa innahu fi ummil kitabi ladaina la'aliyyun Hakim. Daga ciki akwai wannan itikadin na kidam ɗin alqur'ani. Aka ce alqur'ani kadimi ne ko ba kadimi ba ne, a kashe ka akan asasin wannan. Har yanzu suna rigima akan wannan.
Gashi a cikin Alkur'ani na Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qad sami Allahu qala lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Abu yanzu ya faru, yanzu aya ta sako, amma duk da haka suna hukunci da kidan ɗin shi. Ba mu kafirta waɗanda suka ce haka ba, su ne ma suke kafirta mu. Wa min hal qawlu bil wa'id, daga ciki akwai ra'ayin mu'tazilawa na al-wa'id, suka ce wajibi akan Allah ya zartar da wa'id kamar yadda ya wajaba akan Allah ya zartar da wa'ad. Wato kamar yadda ya wajaba akan Allah in yi alkawari ya cika, haka ya wajaba akan Allah subhanahu wa ta'ala idan ya yi narko ya cika. Bai halatta ma Allah ta'ala ya yi narko akan uquba sannan sai ya gafara ba. Ko ba lura ba wata suke da wannan ya kama da law of karma fa. Akwai wata ka'ida cikin da ake cewa law of karmic reaction. Na'am? Me kace? Saboda me? Inda ba gafara ba? Saboda suna cewa wai gafara ta yi kama da surka adalci. Ajib, wai gafara ba ta haɗuwa da adalci. Adalci shine yes, a yi kawai yadda yake, amma in aka gafara an yi tamfarin, gafara kamar tana tamfarin ne da justice. Inda suka kuskure shine cewa alkawari haƙƙin bawa ne, alhalin narko haƙƙin Ubangiji ne. Abin da muke nufi shine in Allah ta'ala ya ce in kai sallah zan baka lada kaza, ba shine alkawari ba? To sai na yi sallah, haƙƙina ne yanzu wannan, saboda haka dole Allah ya cika. Amma in ya ce in baka yi ba zan maka hukuma, sai ban yi ba, haƙƙin wane ne wannan? Haƙƙin Ubangiji ne. Billahi alaiki, mai haƙƙi na da haƙƙi akan ya sar yadda haƙƙin shi ko bai da? Sai na ya wajaba akan ma'abocin haƙƙi dole ya kiyaye haƙƙin shi, ya yi tufafi da haƙƙin shi. Abin da muka sani shine ma'abocin haƙƙi ya samu ya sanar da haƙƙin shi. To sun ce wajibi ne wa'id, Allah ya cika wa'id kamar yadda ya wajaba akan shi ya cika wa'ad. Mu'tazila daga cikin usul ɗinsu guda biyar akwai alwa'd wal wa'id. Ko ba lura ba? Wa minha al-i'tiqadu bi anna an-nabiyya lam yanus ala khalifatin min ba'dihi. Daga ciki akwai wannan itikadi, sun kai shi sun ɗora shi zaga mustawan itikadi akan cewa annabi bai nasi akan halifa ɗin shi ba a bayan shi. Wannan wulaƙanta da tozarta matsayi da cin mutuncin annabi ne akan cewa haka kawai tafi abin shi. Kamar yadda wani malamin shi ma yake faɗa akan cewa inda a ce mutum ubangijin shi ya bashi kiwon tumaki, wani mutum ne ubangijin shi, wato mai shi shugaban shi ya bashi kiwon tumaki, sai ran nan sai shugaban shi ya aiko yana kiran shi, wato zai ɗauki ran shi kenan, muƙaddara ɗaukar rai kenan, ya aiko yana kiran shi. Saboda Allah za ka kaddara akan cewa wannan mutumin da aka aiko shugaban shi na kiran shi zai bar tumakin da kansu ya tafi ya amsa kiran ubangijin shi? Kila da ya ga dama ya ce to tsakanin ku duba ga wanda tafi girma sai ku sa ta shugaba kafin ni an kira ni. Idan a dabba ba za ka yi haka ba, baka ajiye mata abin nan wasi ba, a mutum shine ba za ka yi, shine za ka yi haka? Akwai wannan itikadi akan cewa annabi bai nasi ba sam. Kaga? To itikadoji billahi alai guda nawa ne a cikin sauran qawaid na musulunci wayanda suke ba a kafirta masu su ba, amma sai akan raj'a ne suke kafirta mutane. Ala anna hatayn al wannan wato kenan akan asasi inda za mu kaddara akan cewa gaskiya daidai ne kenan munakasha din guda biyu, cewa wato kenan ar-raj'atu mustahilatul wuqu'a, ko kuma dukkan hadisan da aka rawaito akan raj'a dukkan da'ifai ne, amma duk da haka bai wajabtar da kafirci ba.
Ko ba lura ba? To balle ma munaqashu niqash din guda biyun ba su cika ba, ba su kammala ba, za a iya raddi a kansu. Ala anna, ko ba lura ba, shine wannan balle ma ala anna hatayn al munaqashatayn, balle ma wa'annan munaqashoshin guda biyu. Na ta ƙoƙarin kada in ce munakasha, saboda idan ba wace ce munakasha yana nufin wani abu daban ne, yana nufin kila ko da sisa da sisa, ko ina tsammanin haka ne. To amma daga nan ya ɗauko ta, ko munakisa Hausa ne? Na? Ok, haka yake, ya san cewa wannan magana ne. Ok, to na kasu ma larabci ne ko? Me kenan? Ok. Aji. Ala anna hatayn al-munakashatayn la asasa lahuma min as-siha. Wani ba su ma inganta ba ne kashin guda biyu. Me yasa? Amma anna raj'ata mustahila. Amma wannan nikashin nasu na farko akan cewa raj'a ba za ta yiwu ba. Aqlan faqad qulna annaha min naw'il ba'th wal ma'ad al jismani. Ai mun riga mun faɗi akan cewa kamar tashin alkiyama take. Saboda haka in har tashin alkiyama zai yiwu, me zai hana afkuwan wannan? Sai dai in nasi ya zo ya ce ba za ta yiwu ba ne. Ghaira annaha ba'thun mawqutun fi dunya. Sai dai bambanci kawai shine ita raj'a tadowa ce wadda take ta ɗan lokaci kaɗan, ɗan lokaci kaɗan a cikin duniya. Wa dalil ala imkanil ba'thi dalilun ala imkaniha. Kuma hujjar da mutum yake kawo akan yiwuwar tashin alkiyama ita ce ita dai wannan hujjar ta afkuwa, ta yiwuwar afkuwar raja din. Duk ɗaya ne. Wala sababa listighrabiha illa annaha amrun ghairu ma'hudun lana. Babu wani abin da ya sa mutane suke mamakin cewa wai akwai raja'a, sai dai cewa kawai saboda ba mu saba da ita ba, ba mu saba ba ne kawai. Shi yasa akwai abin da yake baka saba jin shi ba ko ganin shi, saboda hakan aka faɗi sai ka kana nisanta shi. Kawai ba mu saba ba ne. Ila annaha amrun ghairu ma'hudun lana fima allafnahu fi hayatina dunya. Ba mu saba da shi ba ne akan abin da muke mu'amala da shi yau da kullum a rayuwar mu ta nan duniya. Wala na'rifu min asbabiha, wa'anda ba mu san abin da yake afkar da su ba, aw mawani'aha, ba mu san kuma abin da ke hana su ba. Wato yana daga cikin ita raj'a ba abun abu da suke sa mutane suke inkarin ta ba, sai dan saboda ta shiga cikin wannan jinsin, ta shiga cikin jinsin ababen da suke ba kawai suke afkuwa ba, kuma ba a kewaye sharuɗan samar da su da sharuɗan hana su ba, hana su afkuwa ba. Shi yasa kawai kamar mu'jiza ne. Raja'a ta shiga daga cikin jinsin ne i'jaz, da ma'anar cewa i'jaz wani abu ne wanda yake ba a saba da shi ba, ko ba a lura ba. Saboda haka ba in ana tarifin ijaz suna ce abin da ya saba ma al'ada, ba ma tarifin ijaz ce abin da ya saba ma hankali, saboda ba inda ijaz ya saba ma hankali aslan. Sai dai kawai ka ce ba mu saba da ganin mu'jiza kullum ba, ko ba mu san sharuɗan afkuwarta ba da sharuɗan hana ta afkuwa. Wato mu'jiza kenan nake nufi. To haka kamar raji'an nan ta shiga daga cikin jinsin irin wayannan ababen da suke nadiran nadiran suke afkuwa, kuma ba mu san sharuɗan afkar da su ba, domin har ita mu'jiza ma tana da sharuɗin da ke afkar da tana da kuma da abin da ke hana, tana da sabab. Sai dai sabab ɗin ba mu iya kaiwa zuwa gare shi kuma za mu iya ba. Wala na'rifu min asbabiha aw mawani'aha ma yuqarribuha ila i'tirafina aw yub'iduna. Ba mu san sharuɗin da suke afkar da ita kwana ta afkuwa ba, wa ababen da za su iya kusanto da irin wayannan ababen ya zuwa ga i'tirafin mu ko kuma su nisantar. Kawai shikenan ba mu saba da ita ba. Wa khayalul insan la yusahhilu alaihi an yataqabbala tasdiqa ma lam ya'rifu. Ko.
Kuma khayal ɗin ɗan adam haka yake, haka ɗabi'a ɗan adam take. Khayal ɗin shi, khayal ɗin ɗan adam, tunanin shi da imagination ɗin shi baya sauƙaƙa mashi karɓan abin da yake bai saba da shi ba. Shikenan. Kila wannan abin ne yake binne a cikin mu, saboda haka da aka ce raja ce ba zai yiwu ba. Ya fi zama fito da shi. Wato ban saba ji ba yake so ya ce. Ka san wani lokaci da Allah yakan faɗi gaskiya ce ban taɓa ji ba. To wai tunda bai taɓa ji ba kuma babu ji kenan. Wani lokaci yakan ce ban taɓa karantawa ba. Kuma wannan shine dalili akan cewa ba shi. Kaga ɓangare guda ya faɗi gaskiya cewa bai taɓa ji ba ko bai taɓa gani ba, amma cewa saboda haka babu, wannan kuma ya zama cewa ya wuce gona da iri. Kawai saboda ba a saba da shi ba ne. Wa zalika kaman yastagribu alba'tha. To wannan yayi kama da mutumin da yake mamakin tashin alkiyama, fa yaqul, inda yake cewa man yuhyil azama wa hiya ramim. Yayi kama da irin wannan. Shi bai saba da ganin cewa kashi, yes, cewa matacce ya dawo ba. Yayi kama da irin wannan, bai saba ba ne kawai, inda zai gan shi sau 100, sau 1000, kila ya zo ya yarda. Bai saba ba ne kawai, saboda ka ce kashi aka ce maka wai zai dawo, sai fara istigrab. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa. Kaga yayi kama da irin wannan. Fa yuqal, abin da za a ce mishi kai shine fa yuqal lahu yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra. Haka ba raja. In ka zo ka ce ya za ya dawo, za ta yanda aka faru. Shikenan. Bai saba ba ne kawai ya za. Na'am. Fi mithli zalika, ban yi tsallake ba ko? Fi mithli zalika mimma la dalil aqli lana ala nafihi aw ithbatihi aw natakhayyala adama wujudi dalil. A irin wa'annan ababen wa'anda suke ba mu da dalili na hankali na tabbatarwa ko korewa, bila alaiki na kamata mu koma nasi. Idan aka zo maka da al'amarin da yake hankalinka ba zai iya tabbatar da shi ko ya kore ba, hayaji hankalinka zama neutral a kai, baka da dalili akan ithbat aqli ba, baka dalili aqli akan nafi. Yanzu in kana so ka iya fahimta abin, ina kamata ka koma? Ya wuce da'irar hankalinka, ba wai cewa ya saba ma hankalinka ba, amma hankalinka bai da jawabi akan shi nafiyan ko ithbatan. Ina ya kamata yanzu ka koma? Naql. Sai ka tafi ka gani to a cikin naql akwai bayani ko babu. Fi mithli dalika, a cikin irin waɗannan ababe, wa'annan ababe mimma la dalila aqli, na daga cikin abubuwan da babu dalili hankali lana gare mu ala nafihi aw ithbatihi, na kore shi ko tabbatar da shi, aw na takhayyala adama wujudi dalil, ko kuma idan muka takhayyulin rashin samuwan dalili, yalzamuna al-ruju' ila nusus ad-diniyya. To a nan wurin ya wajaba akan mu ruju' ya kamata a karanta shi. Anan wurin ya wajaba akan mu yi mai koma ina? Mu koma ya zuwa ga nassosi na addini allati hiya min masdaril wahyi ilahi, wa'anda suke wa'annan nasosin na addini suna daga, sun bubbugo ne daga ina? Wahayi daga Allah subhanahu wataala. Shi ya wuce da'irar hankali. Sai mu koma ne mu ga cewa za mu iya samu ko ba za mu iya ba. Wa kad warada fil qur'ani al-karim ma yuthbitu wuqu'a ar-raj'a fi dunya. Alhalin kuma in muka koma alqur'ani za mu ga cewa akwai a cikin alqur'ani abin da yake tabbatar da, yanzu mun wuce hankali, ba mun saba ma hankali ba fa, mun wuce hankali. Yanzu a cikin alkur'ani akwai abin da ke tabbatar da akwai raj'a a cikin duniya. In har zai yiwu muka kawo dalili akan wannan, to magana ta gane. Mako mai zuwa insha Allah, ko ba lura ba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na'am. Takhayyul shine imagination. Ya suna imagination da Hausa? Eh? Me kace? Ana cewa me? Shine takhayyul. La la, hira ita ce dimuwa. Hira shine ma'anar takhayyul. Exactly. Shine takhayyul. Dimuwa?
To shine dimuwa? Hira. Wannan shine dimuwa. Su dai sun rasa kalma a Hausa dai kawai za su ce, ai shine yau wata. Amma ba wannan ke kenan. A san su sun wajen ta maka sai sun samu kalma a cikin Hausa. Alaikum salam. Na? Wai in gani?
Yana cewa ‘yan shi'a suna cewa Ƙur'ani ba suna cewa ba to amma shi wannan akan littafi yana mai da ɗan shi'a, ɗan shi'a ne. Yana mai da wanda cewa a daina cewa shi'a ba ta tafi akan cewa Ƙur'ani akwai.
To ya kawo mana, wai ce.
A wannan shi ne wannan.
To ya kawo mana, ya kawo littafi.
Mana ya tabbata wannan littafi.
Ya kawo ki bugari. Ya ce Tabarasi ne wai rubuta littafin, kaga yana daga cikin abin da zai tabbatar maka akan cewa ƙarya ne kenan. Tabarasi fa ba ya rubuta Tabarasi ba? Tabarasi ya ce an harrafa Alƙur'ani. Ai mun san ra'ayin Tabarasi. Mun san. Assalamu alaikum.